Gwamnan jihar Sokoto, al'umma gabascin Sokoto, tsakiyar Sokoto, kudancin Sokoto, mata, matasa, kowace irin al'umma sun gaji da shi, sun gaji da mulki ne. Rabin falle ce, kamar abin da mai girma jagora Aminu Waziri Tambuwal ya faɗa, Sokoto rabin falle ce. Mai hankali, mai ilimi shi zai iya gane wannan.
Amma wani zai ce wataƙila wannan kamar rashin godiya Allah ce duk aikace-aikacen da ake.
Menene aka yi? Gyaran roundabout.
Malam Anas Yusuf, kai ɗan jam'iyyar ADC ne a jihar Sokoto, ga kuma gwamnan nan naku Ahmad Aliyu, ana magana cewa kamar yana aikata ayyuka na gani na faɗa da ainihin al'ummar Sokoto suke son barka da su.
Malam Jani, waɗanda duk suke wa'annan abubuwa ba 'yan asalin jihar Sokoto ba ne, ko waɗanda suke faɗin haka nan ba 'yan asalin jihar Sokoto ba ne. Duba da irin aikin da mai girma Matawallen Daular Usmaniya ya gabatar mana a jihar Sokoto, da kuma namijin ƙoƙarin da ya yi da jajircewa da ya yi ya ga cewa ya yi ayyukan da ya dace a jihar Sokoto, ba za ka haɗa shi da wannan 'yan rabin falle a jihar Sokoto ba.
Me kake nufi da rabin falle?
Magana ce wadda mai ilimi ya yi ta, jagora shugaba Matawallen Daular Usmaniya ya faɗa mana a jihar Sokoto rabin falle ce.
Ba ma magana falle ɗaya ba?
Ba ma magana falle ɗaya ba, rabin falle ce a jihar Sokoto. Wanda duba da yanayi da muka tsinci kanmu na 'yan koyo na mota da ake kira a gurgura, wadda ba a ma san ina an ka dosa ba. A gehen ilimi an baro mu a baya, a gehen harkar ruwa an baro mu a baya, a gehen lahiya an baro mu a baya. Duba da irin yadda mai girma Matawallen Daular Usmaniya ya bar jihar Sokoto da yadda ake yanzu, wallahi akwai bambanci. Amma alƙalanci yana ga mutanen jihar Sokoto, su ne za su yi alƙalanci 2027 idan Allah ya kai mana rai da alhiya.
Amma mafi yawa wasu daga cikin mutanen Sokoton da kake magana ai suna yaba aikace-aikacen da suke cewa gwamna Ahmad Aliyu na yi musu.
Wa'annan 'yan shan miya ne, 'yan tayi daɗi ne. Idan kan lura da abin da ya faru a jihar Sokoto ko yake faruwa a jihar Sokoto, ba mu da ruwan sha ingantattu. Yanzu a jihar Sokoto ana sayan ruwa ₦200 jarka ɗaya. Ci gaba ne ko ci baya? Lokacin da mai girma Matawalle ya yi ayyuka na ma'aikatar ruwa ya faɗaɗa, su zo su yi maintaining sun kasa.
Lokacin shi nawa ake sayar da jarkar ruwa?
₦25, ₦20.
Amma dai har lokacin nashi akwai 'yan garuwar da yake nan da ke tura.
Eh to, amma ai ba za ka hana kowa cin abinci ba. Amma sabon gwamna, balaraben gwamna wanda al'umma suke jiran zuwa nai, mai girma Walin Sokoto, bi iznillahi ta'ala yana nan zuwa.
Dama tambayar da na so in maka kenan, in ce to a jam'iyyar ku ta ADC wani ɗan takara ne na gwamna gare ku wanda zai zo ya tunkari shi?
Alhaji Jani, ba mu da wanda ya kai Walin Sokoto a duk jihar Sokoto. Duba da irin namijin aikin da suka yi tsakani ne da mai gidan shi, Distinguished Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal. Mutum ne mai gogewa, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai ilimi, mutum ne wanda ya san ya kamata, mutum ne wanda al'umma, maza, mata, 'yan kasuwa, 'yan boko, ma'aikatan gwamnati suke jiran Allah ya kai mu 2027. Jani, akwai waɗanda yanzu haka jiran suka yi kamar a jawo 2027 ta zo kusa a zaɓa a rantsasuwa.
A wace jam'iyya kenan?
A jam'iyyar ADC.
To amma jam'iyyar ADC da ake magana cewa Tana ta fama da rikice-rikice.
Ita ce mafita. Babu wani rikici, lafiya kalau ake.
A Sokoto koko dai?
Ko a ina ne.
Wannan abubuwan da mutane ke gani shi menene?
Wallahi ba komai, mayunwaci ne, shi ne aka karen farauta ne, shi yasa gwamnatin Tinubu da shi Tinubun ke tsoron shi, don ya san cewa bi iznillahi ta'ala by 2027 mulkin Tinubu ya ƙare, kuma mulkin kowace irin jam'iyya ce in ba ta ADC ba ya ƙare a Najeriya.
Amma yanzu abin da wasu daga cikin al'ummar jihar Sokoto suke magana shine Aminu Waziri Tambuwal ya shekara 8 yana gwamna, amma har ma an fara mantawa da shi saboda suna zargin cewa babu kamar.
Jani, babu wanda ya manta da mai girma Matawallen Daular Usmaniya, gwamnan jihar Sokoto. Al'umma gabascin Sokoto, tsakiyar Sokoto, kudancin Sokoto, mata, matasa, kowace irin al'umma sun gaji da shi, sun gaji da mulki ne.
Rabin falle ce, kamar abin da mai girma jagora Aminu Waziri Tambuwal ya faɗa, Sakkwato rabin falle ce. Mai hankali, mai ilimi shi zai iya gane wannan.
Amma wani zai ce watakila wannan kamar rashin godiya Allah ce, duk aikace aikacen da ake.
Menene aka yi? Gyaran roundabout shine kawai?
Ai ƙawata gari.
A'a, ba shi ne muke buƙata ba. Asibitocinmu muna buƙata a gyara.
Amma ko batun tsaron nan ana magana cewa an kashe kuɗaɗe da dama.
Maganar tsaro, to wannan alƙalanci yana ga al'ummar gabascin Sokoto, su suke da alƙalancin wannan. Ko ma menene, a jira hukuncin da za su yi. Al'ummar gabascin Sokoto suna jiran ko campaign mai girma walin Sokoto ba zai yi ba a gabascin Sokoto, because sun san yadda ya salon mulkin shi lokacin da yana tare da mai gidan shi, distinguished Senator Aminu Waziri Tambuwal.
Saboda Batun tsaron nan ana magana cewa tun zamanin Aminu Waziri Tambuwal ake ta fama da shi har yanzu.
Ka je ka tambaya al'ummar gabascin Sokoto, wa yake kai musu ɗauki, wa yake jajanta musu, wa yake zuwa wurinsu ya zauna da su, ya rarrashe su, duk da baya da gwamnatin tarayya? Wane ne? Distinguished Senator Aminu Waziri Tambuwal ne. Amma duk abin da ke faruwa yanzu a gabascin Sokoto, deputy gwamnan daga ina ya fito? Ya taba zuwa, ko kuma an taba tafiya tawaga ta gwamnati an jajanta matsalolin abin da ke faruwa a gabascin Sokoto? Mu 'yan Sokoto ne, 'yan asali ne, ba a fi mu ba. Mun san me ke faruwa a jihar Sokoto. Amma al'umma sabon gwamna, balarabin gwamna suke jira. Bi iznillahi ta'ala, by May 2027, walin gwamna, farin gwamna, Honorable Muhammad Manir Dan Iya yana nan zuwa, kuma an shirya tarbonai. Kuma mata da matasa, mata suna da ƙuri'a, ba mu basu a baya ba. Lokacin da aka yi mulkin mai girma Aminu Waziri Tambuwal, an ba mata dama, kuma an yi musu skill acquisition programs wanda ya unhwane su, ya yi benefiting ɗinsu a lot. Bi iznillahi ta'ala, balarabin gwamna yana nan zuwa, kuma bi iznillahi ta'ala zai yi duk abin da ya dace ga kowane irin sector da ya kamata ya taɓa, zai taɓa. Mai girma wali ba zai yi campaign ba. Yanzu haka akwai mutane a gwamnatin da take ci, gwamnatin 'yan koyo a jihar Sokoto, waɗanda a shirye suke wali za su bi. Commissioners ne, SA SA ne, masu madahin iko ne. A jira mu nan da sati 2 bi iznillahi ta'ala, don duk abin da za mu yi muna sa Allah a ciki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.